Ɗan ƙasa. Na baɗa gari da neman ka, na zagaya, na yawata, na ba da cigiya, amma ban ganka ba sai a nan muka haɗu.
Ikon Allah. Yar karaɗi. A yar karaɗi. Ke da yan jaridar kin fi kowa yanda cikui.
Ai dole ne ɗan ƙasa. Jita-jita nake ji a gari, mutane sun ishe mu da tambayoyi, na ce wannan gaskiya al'amari ba inda zan ci ta sai gurin ɗan ƙasa.
To menene wannan?
Magana ake akan free education da mai girma gwamna ya ce za ya yi. Shi yasa na ce na san ba mai gaya man gaskiya in yadda sai kai.
A haka ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje cikin alfarma irin ta gwamnatinsa ya ce gaba ɗaya free education, saboda ya fuskanci 'ya'yan talakawa suna da buƙata a sassauta musu, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Saboda shi ba alkawari yake a baki ba, wato aikatarwa yake.
Ƙarya ne, ina jin ka. A wurin mu aka kwaikwaya. A wurin mu aka kwaikwaya. Free education a wurin mu aka kwaikwaya. An yi satar fasaha za a kawo mana wani zance. Haba.
To ina zuwa, to ina zuwa.
Ina nan.
Kai, kuka gama mulkin naku sai da ya rage sati 2 ko sati 3 ku sauka. A ƙarshen tenuwar ku sannan kuka ce free education. Ma kun yi da biyu da mugunta don ku bawa wanda zai gada idan tun da ba kuɗin kun wawashe kun yi kamfen da shi ya rasa da me zai biya free education. Don ku goga mai baƙin jini kuka yi haka. Ko ƙarya ne? Shekarar ku nawa, shekarar ku nawa akan mulki ba ku free education ba?
Yau in ba mu yi haka ba mun cire percentage ɗinmu. Ai na za mu samu kuɗin da za mu yi takarar shugaban ƙasa. Me yake damun ka ne? Ai tsarin aikin gwamnati haka yake.
To.
Dole za ka cire percentage na irin ayyukan da ka yi. Ka ƙirƙiro aiki, ka cire percentage ɗinka wanda zai ma amfani nan gaba. Ka gyara kariya ɗinka na siyasa.
To.
Ashe haka ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Wato kuna cire percentage.
Ƙarya ne, aikin gwamnati ne.
To me yasa kuke wa mai girma Gwamna Ganduje wato shari tunda ku kuke cirewa kenan? Ko? Kaga yanzu kun zo kun faɗa kuna cira ba wai ba kwa cira ba. Haka ne?
Ai in ka ƙirƙiro aiki, ai halak ne a aikin gwamnati a matsayinka na shugaba ka ƙirƙiro aikin da zaka cire percentage ɗinka, kai ma ka je ya maka amfani don ka gyara kariya ɗinka ta siyasa nan gaba.
To ina kuɗin local government yake? Ya haka da shi?
Eh?
Eh.
Suna ban da rawo.
Ina?
Suna Amana City, suna ban da rawo.
Allah, Allahu akbar. To ina kuɗin ka na fansho? Kai kanka soja ne. Amma yanzu iyalinka suna nan, wata tana rashin lafiya dai ka zo ka dame ni.
Kaga in fa ka tuno min da wannan fa kana sake dawo da yaƙi baya ne.
A to.
Allah, yaƙi baya kake tare dawo da shi.
Eh.
In ban da cewar fa ina ta cikin zato fa.
Eh.
Allah fa da fa kuɗin fansho ɗin nan na fa Allah fa sai dai abin da za a yi.
To ai kuwa a zaton nan zaka ƙare.
Allah yaƙin nan sai dai dawo.
Duk tsohon soja kenan kana sa ran cewa fansho ɗinka zai iya fitowa cikin lokaci.
Eh to, ai kaga kin ga aiki an ce suna ban da rawo. Kuma ni al'amarin fa ya buga cakuɗe min fa wallahi.
To bandarawa za a sai da bandarawan ne?
To ai ban san lokacin ba.
A biya ku fansho ɗin? Kai kakkai mun shirme, na san inda kuɗin ku yake. Ka tafi Maroko. Allah ka tafi Maroko. A can zaka gano inda kuɗaɗen ku suke. Ba wani gama takarar shugaban ƙasa ma ba wanda kuka ba ko naira ɗaya. A ku da kuke harin na wani?
Kai.
Eh? Ku da kuke harin na wani wannan hular.
Ai na ka jiyo labari. Ai na ka jiyo labari suna Maroko.
A labari Maroko.
Ni fa allura ta fa ƙoƙarin tashi take ni fa kai.
Na gaya maka kuɗin fanshan ka, ka tafi Maroko. In ka je Maroko duk gidan gonan da ka gani a Maroko ka daka wawa.
Allah.
Allah wallahi.
Ni fa wallahi fa za a yi fa rigima da ni fa kuɗin fanshin nan fa in bai fito ba fa ni ina ganin alluran nan in ta motsa.
A kar ta tashi, ai tunda na samu abin da nake son ji tsohon soja tahiya zan yi, ina ɗan ƙasan ne.
A ai ya bayo na a Maroko.
To ni dai na wuce.